Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Life Partner kashi na 11. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Tashi yayi ya janye duvet ɗin jikinsa ya tsaya gaban mirror. Farar riga ce a jikinsa sai three-quarter ash color. Comb ya sa ya taje gashin kansa sannan ya ɗauki laptop ɗinsa ya fito a ɗakin. Da sauri ya tsaya ganin Umma a falo da Anty Khadija suna ɗaɗɗaga kayan da Umma ta siyo na lefe. Yusuf ya ɗauke kansa ya ce, "Ina kwana, Umma?" Cike da fara'a ta ce, "Lafiya lau, Yusuf. Ka ga dai kayan da na fara siyowa." Ba tare da ya kalli kayan ba ya ce, "Sun yi kyau." Umma ta taso da wani tsadaddan lace a hannunta ta ce, "Ka ga wannan ai yayi kyau ko? Ko kuma ka fi son red color?" A hankali ya ce, "It's okay." Umma ta koma ta zauna ta ce, "A to duk da dai fara ce, idan aka tara mata ja ai ba kyau za ta yi ba." Sai shi dai bai ce komai ba, ya wuce kicin ya haɗa tea sannan ya fito ya koma ɗaki. Anty Khadija ta kalli Umma da ke jera kayan cikin akwati ta ce, "Umma, wai fara'ar me kike ta yi ne?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Khadija kenan, ke baki san idan ana son buri ya cika sai an saki fuska ba? Ke ma dai ki lallaɓa ku shirya, hanya ɗaya kenan da Jidda za ta samu ta shiga gidansa ba wata can daban ba." Anty Khadija ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ai wallahi bai isa ya auri wata can daban ba. Ki sha wahalar rainonsa sannan ya je ya auri wata ta more sa." Umma ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, gara ya auri zaɓina ta yadda za ta bi ni sau da ƙafa mu mallake sa." Murmushi Anty Khadija ta yi ta miƙe tana kashewa Umma ido ɗaya ta nufi ɗakinsa. Momi ce zaune a ɗakin Ummi suna hira. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Amma tun daga ranar bai ƙara tashi ba." Momi ta ce, "Allah ya ƙara mata lafiya." Ummi ta miƙe ta ce, "Yanzu kenan Maman Jawad Abuja za su koma?" Momi ta ce, "Haka ta tsara masa, wai za su je hutun sati 2 kafin a koma school." Ummi ta ce, "Allah ya kyauta. Ya ƙannen Jawad ɗin?" Ta ce, "Duk suna nan, sai shegen taurin kai da rashin kunya irin na uwarsu. Ni dai bana shiga harkarsu, don kakkarya yara ba abu ne mai wahala a wajena ba. Jawad ne kawai mai hankali a cikinsu, Sadiq kam ba a magana. Ita kuma waccan sa'ar Rafi'a rashin kunyarta ya fi ƙarfinta, ana gobe za mu dawo ma sai da uban ya yi mata dukan tsiya." Ummi da ke sauraron ta ta ce, "Allah ya shirya mana." Mummy ta ce, "Amin." Daga haka suka hau hirarsu ta yaya da ƙanwa. Ƙarfe 3 Mummy ta ce wa Rafi'a ta shirya za su tafi. Ta ɗauki handbag mai ɗan girma ta sa kayanta kala huɗu a ciki. Ummi da ke kallonta ta ce, "Kwana nawa za ki yi ne?" Ta ce, "Sunday zan dawo da daddare, kwana 2 kenan." Ummi ta ce, "Ki faɗa wa Abba dama and make sure you don't forget your drugs." Ta ce, "To." Bayan ta gama shirya kayanta, ta kira Abba ta faɗa masa. Ya mata Allah ya kiyaye. Har bakin mota Ummi ta raka su. Mustapha ya buɗe motar, Rafi'a ta shiga. Suna tsaye bakin motar Anty Amina ta shigo gidan. Ta kawar da kanta gefe ta yi apartment ɗinta. Momi ta bi ta da kallo ta ce, "Ita ɗan ƙiban ma na matan manya da suke yi ita ba ta yi. Daga ina take kuma?" Ummi ta taɓa baki ta ce, "Ina zan sani, anti?" Momi ta ce, "Allah ya kyauta." Daga haka ta shiga motar Mustapha ya ja suka bar gidan. Minti 15 ya kai su gidan Momi. Suna horn aka buɗe gate ɗin. Mustapha ya yi parking. Suka fito sannan ya musu sallama ya juya. Bin bayan Momi Rafi'a take har suka iso entrance ɗin gidan. Momi ta murɗa handle ɗin ta shiga, Rafi'a ta bi bayanta. Abi ne zaune a falonsa yana kallo, ya ɗan yi murmushi ganin Rafi'a ya ce, "Future barrister." Ta ɓoye fuskarta tana dariya don bata manta sanda take haukar ita lawyer ce. Har zare take ɗaukowa tana ɗaura wa mutane a ƙafa wai shine handcuff. Abi ya yi dariya ya ce, "Ina dai baki fasa zama barista ba." Zama ta yi a ƙasa tana still smiling ta ce, "Ina yini, Abi?" Ya ce, "Lafiya lau Fatima, how are you and them?" Ta ce a hankali ta ce, "Kowa lafiya." Ya ce, "Ya jikinki kuma?" Ta ce, "Da sauƙi sosai." Ta ɗan kalli Momi ta ce, ya kuka ya ɗan kalli Momi ya ce, "Ya kuka same su?" Ta ce, "Duk lafiya suke." Tana rufe bakinta mahaifiyar Jawad ta fito daga side ɗinta ta wani haɗa rai. Rafi'a ta ce, "Ina wuni?" Ciki ciki ta ce, "Lafiya." Momi ta kalli Rafi'a ta ce, "Tashi ki shiga ciki, Rafi'a." Miƙewa ta yi ta shiga ɓangaren Momi. Abi ya tashi yana gyara babbar rigarsa ya ce, "Madam, zan fita fa." Ta ce, "Zuwa ina?" Ya ce, "Na ce Sadiq ya zo mu je shopping, na ga ba komai ne kawai."
Na ga ba komai ne kawai a gidan ba. Ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Daga haka ta fita, ita ma ta miƙe ta shiga ɓangarenta. Bai fi minti 10 da fita ba Jawad ya shigo gidan. Hannunsa riƙe da phone sai car key ɗinsa. Direct side ɗin maminsa ya nufa. Ikram ce kaɗai zaune a falo tana kallo a system. Ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Sannu da dawowa, yaya." Ya ce, "Sannu, ina Sadiq?" Ta ce, "Sun fita da Abba." Miƙewa ya yi zai fita ya ji maganar Momi a bayansa. Juyowa yana kallon ta ya ce, "I thought kin fita ai." Ta dalla masa harara ta ce, "Ka same ni a ɗakina yanzu." Daga haka ta juya ta koma ciki. Kusan minti 2 yana tsaye kafin ya zura hannayensa cikin aljihu ya nufi ɗakinta. Yana shiga ya tura ƙofar ya rufe. Tsaye a jikin mirror ya ganta ta ce, "Sai na ce maka ka zauna kenan." Zama ya yi a kan stool ɗin da ke wajen. Mami da ranta ya gama ɓaci ta ce, "Maimakon da ka kai matar uban naka ka dawo ka kai ni, sai ka nemi waje ka zauna." Ya ɗago kansa yana kallon ta ya ce, "Na je court ne mami. Na samu urgent call around now, around 9. Anti kuma Abi ne ya sa ni na sauke ta a gidan ƙanwanta." Mami ta ce, "Ai dama kai duk inda za ka yi suna nan kake zuwa. Da ya ce ka sauke ta, why not go and leave her? In yayi magana ka ce ka manta." A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta ja tsaki sannan ta ce ta miƙe ta ce, shi ma miƙewa ya ce, "Zan kai ki ɗin ne?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Zaman jiran ka zan yi? Sadiq da ke neman lada ai ya kai ni." Sunkuyar da kansa ya ce, "Sai an jima." Daga haka ya fita. Yusuf ne tsaye a gaban mirror yana gyaran zaman hular kansa. Farar shadda ce a jikinsa, ta yi bala'in masa kyau. Sai ƙamshi yake. Ya ɗauki key ɗin motarsa da wayarsa ya fito. Ɗakin Anti Khadija ya fito a ɗakin. Anti Khadija ce kwance a falo tana gyangyaɗi, jin ƙamshin turarensa ya sa ta zabura ta buɗe ido. Sai da ta saki murmushi kafin ta ce, "Doctor, daga nan kuma sai ina?" Ya ɗan kalle ta sannan ya ɗauke kai ya ce, "Somewhere." Bai jira amsar ta ba ya fice ya ja mata ƙofar. Yana zuwa parking lot ya sa key ya buɗe motarsa ya shiga. Kunna ta yi yana jiran ta yi warming don yau tun safe ba inda ya je. Ko sallar Juma'a ma a unguwa ya bai yi nisa ba. Jidda ce ta shigo gidan duk a gajiye. Kana kallon ta ka san daga school take. Suna haɗa ido ta saki murmushi ta ƙarasa inda yake. Ta ce, "Yaya, sannu da dawowa." A hankali ya ce, "Sannu ke ma." Ta ce, "Umma ta ce ka ba da kuɗi a fara haɗa min lefe." Na kallon da ya watsa mata ya sa ta yi shiru. Tana kallon sa ya ce, "Aka yi forcing ɗina dai. Tun farko ai nunawa suka yi ba sa so. Saboda haka ni ma na haƙura. You go and find someone, but not Yusuf." Kallonsa kawai Jidda take with expression. She is just lost of words. Nan da nan idanunta suka kawo ruwa ta ce, "Amma ka san ina son ka yaya. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba." Jan motarsa ya yi ya wuce ya bar ta tsaye a wajen. Kuka mai ƙarfi ta sake ta shiga cikin gidan da gudu tana kiran Umma. Sai da Yusuf ya tsaya ya yi la'asar sannan ya ƙarasa gidan Momi. Daidai ƙofar gidan ya yi parking bayan ya duba house number. Bayan ya yi parking ya fito ya jingina jikin motarsa ya fara kiran wayar Rafi'a. Suna zaune ita da Momi suna hira. Kiran wayar ya shigo. Ta miƙe ta ɗauki wayar sannan ta shiga ɗaki. Ya ce, "I'm outside there." Ta ce, "Alright, ga nan." Daga haka ta ajiye wayar ta ɗauki veil ta yi running himar ɗinta sannan ta saka powder kawai ta shafa lipstick sannan ta fito riƙe da wayar a hannu ta ce, "Momi, bari na je waje." Momi ta washe baki ta ce, "To ya shigo compound mana." Rafi'a ta ɗan zaro ido ta ce, "Kai Momi, classmate ɗina ne fa." Ta ce, "Hmm, shi classmate ɗin ba zai shigo cikin gida ba sai ya tsaya a bakin gate." Ita dai Rafi'a bata ce komai ba ta fita a falon. Tana fitowa ta samu Ikram a falon. Abba tana zaune. Suna haɗa ido kowace ta ɗauke kai. Rafi'a ta nufi ƙofar fita. Tun fitowarta Yusuf yake murmushi yana kallon ta. Bayan ta ƙaraso ta sa tafukan hannayenta ta rufe idonta ta ce, "Ni ka daina kallo na." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "You look more beautiful in hijab. Kin yi kyau sosai." A hankali ta ce, "Kai ma ka yi kyau." Ya ce, "Sure?" Ta ɗaga masa kai ya ce, "To ai baki kalle ni ba kuma." Sai lokacin ta buɗe fuskarta ta kalle shi sannan ta ce, "Da gaske ka yi kyau." Ya ce, "Thank you so much. How is mommy?" Ta ce, "She is fine." Ya ce, "Kariya na gaishe ki. She always ask for you." Rafi'a ta ɗan turo baki ta ce, "Ba ka ƙi kawo ta ba?" Ya ce, "Sai Kin je kin gaishe da maminta. Kin ga by then small mom ɗita ta san ki. Sai in ta ma in kawo ta ta ga antinta. Rafi'a ta ɗan yi murmushi ta ce, "To sai wata rana." Ya ce, "Allah ya kai mu. Amma wannan karan idan Abba ya zo zan same shi na faɗa mishi." Da sauri ta ce, "Me?" Ya ce, "Ina neman izini a bani ke." Ta yi saurin rufe fuskarta bata ce komai ba. Ya ce, "Ko wajen Momi zan kama kafa." Ta girgiza kai kawai tana murmushi. Sun kai kusan minti 30 a tsaye a wajen suna hira. Ita dai Rafi'a sai in ko murmushi. Duk shi kaɗai yake surutun. Ya lanƙwashe kansa irin yadda ta yi ya ce, "To sai yaushe za mu sake haɗuwa, baby?" Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai ni ba haka nake magana ba." Ya ce, "Ko? To bari na sake gwadawa." Ya ɗan shagwaɓa fuska just like she used to. Ya ce, "Ni dai bana so mu ƙara kwana 2 ban ganki ba." Dariya sosai ta ƙyalƙyale da shi har da sunkuyawa. Daidai lokacin Jawad ya buɗe ƙofar gidan ya fito. Ya ƙura musu ido yana kallon su. Yusuf da ke murmushi ya ce, "Serious haka kike and I like it." Ta tsaya da dariyar da take cewa, "That's what you said dai." Ya ce, "Allah kuwa, sai mun yi waya ko? I have to go, zan je gidan abokina." Ta ce, "Alright, safe." Yusuf ya ce, "Waye wancan?" Ya ƙarashe maganar yana kallon inda Jawad ke zaune, suna haɗa ido ya haɗe rai. Ya kau da kansa gefe. Rafi'a ta ce, "Ɗan gidan ne." Ya ce, "Oh, Momi tana da rival ne?" Ta ce, "Yes, but ya fara auren Momi kafin mamansu. Shi ne babba." Yusuf ya ɗan ɗaga kafaɗa ya ce, "Okay. Yanzu sai yaushe?" Ta ce, "Sanda ka ce." Ya ce, "To sai mun yi waya." Ita da kanta ta buɗe masa ƙofar motar. Bayan ya shiga, ta rufe, sannan ta durƙusa tana kallonsa ta gilas ta ce, "Allah ya kiyaye. Ka tafi very gentle." Yusuf ya yi dariya ya yi murmushi ya ce, "Thank you, life partner." Ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Ta matsa daga jikin motar tana ɗaga masa hannu. Ya nufi gida, ta nufi cikin gida. Yusuf ya yi reverse yana ta dariya ya juya. Yana ɗaga wa Jawad hannu. Ɗauke kansa ya maida gefe. Bayan Yusuf ya wuce ya bi motarsa da wani irin kallon da ba za a kira shi da harara ba. To kai kuma me naka? Daga haka ya miƙe ya shiga cikin gidan. A falon Abi ya zauna yana ya ƙura wa TV ido. Mami ta fito tana kallonsa ta ce, "Kai ba abin da zaka ɗauka ne na tafiya?" Ya ɗago kansa yana kallon ta ya ce, "I'm not going." Mami ta masa wani kallon kama isa kafin ta ce, "Wannan kuma ƙarya ne wallahi, ƙafata ƙafarka a gidan nan. Sai dai idan ka je Abuja ka yi ta zama a ɗaki." Tashi Jawad ya fice a falon. Mami ta bi shi da harara ta ce, "Wawa kawai, wallahi ba dan a gida na haifo ka ba da cewa canza min kai akai." Daga haka ta koma ɗakinta tana dialing lambar wayar Abi. Jawad ne zaune a falon Abi, Mami na zaune akan kujerar da ke opposite ɗinsa. Tun da ya shigo falon kansa na ƙasa bai yarda sun haɗa ido da Mami ba. Ya zauna akan carpet bayan Abi ya gama answering call ɗin da yake ya ɗago kansa yana kallon Jawad ya ce, "Why will you not follow them, Ahmad? Or do you have something to do?" Ba tare da ya kalle ya ɗago kansa ba ya ce, "Sure, I have a lot to do, Abi." Mami da ke dalla masa harara ta ce, "Munafikin Allah, babu abin da za ka yi a garin nan, saboda haka keep this at back your mind. Wallahi sai ka tafi Abuja, I swear to God, and I won't regret telling you such." Ta ƙarashe maganar tana jijjiga ƙafarta, fuskar ta babu walwala. Ta dinga hararan Jawad da bai san tana yi ba. Abi ya yi gyaran murya yana kallon ta ya ce, "Look Hadiza, I see nothing to bother in this case. Is Jawad still a kid? Ko Ikram ba za ta zauna nan ba in ta ga ba ta son tafiya, ballantana Jawad. Please, you keep this issue aside. Tunda ya je ba zai je ba, let him stay." Abi na rufe bakinsa ya jawo newspaper da ke gefensa ya ci gaba da karatunsa. Kasa daina kallon Jawad Mami ta yi, shi ma kuma ya ƙi yarda su haɗa ido. Can ta ja tsaki ta miƙe ta wuce part ɗinta ta yi banging ƙofar da ƙarfi. Kallon direction ɗinta Abi ya girgiza kai ya ci gaba da abin da yake yi. Gently Jawad ya miƙe yana kallon Abi a hankali, Abi da hankalinsa ke kan newspaper. Kallon part ɗin Momi ya yi, can ya wuce ɗakinsa ya rufo ƙofa. Zaro ido Rafi'a ta yi tana kallon Momi da ta ce, "Don Allah Momi, kar ki gaya wa Ummi na fa, ni fa ba saurayina ba ne." Momi da ke murmushi ta ce, "I can't promise you ba zan gaya mata ba. Haka za mu zuba miki ido ki ta tsayuwa a titi da saurayi sai ka ce daga wancan garin muke."
Ai ya fi ku yi hirar a gidan aurenku. Kin ce sunansa Yusuf ko? Turo baki Rafi'a ta yi bata ce komai ba. Ga ƙirjinta da ke bugawa sosai. Babban tsoronta idan Ummi ta ji wannan zancen. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Momi da ke shirya kayanta cikin wardrobe ta ce, "Don girman Allah Mommy, don't let her know. Allah, it won't be good for me. Za ta iya duka na." Momi ta taɓa baki tana kallon ta ce, "Sai kuma ki yi, baki isa kula samarin ba ne ko me da zaki ce za ta dake ki? Ni shekara ta 13 sanda na yi aure. Duk karatun da na yi a gidan mijina na yi." Hawayen da ya gangaro idonta ta goge ta turo baki ta ce, "To ai ku lokacin ku haka ake, ni kuma Abba ya ce sai na gama digiri zan yi aure." Ba tare da Momi ta kalle ta ba ta ce, "You better wipe those tears, don babu abin da zai hana ni ba shi dama ya turo magabatansa. Dama faɗuwa ne ta zo daidai da zama, kina ƙarasa karatun ki ki yi aure. Idan ya so daga nan ki ga ƙarshen biro da boko. Shi kuma ubanki idan ba zai aurar da ke ba, ina da kuɗin da zan iya miki komai ni kaɗai na. Ato in ba ka da shi ne sai ka jira an maka." Tashi Rafi'a ta yi ta fito falo ta kwanta kan kujera. Tana goge hawayen idonta. Imagining kawai take idan iyayenta suka san wannan labarin. What will she even tell Abba bayan kullum burinsa ta yi karatu mai zurfi? Ta ja ɗan ƙaramin tsaki tana regretting zuwan Yusuf gidan Momi. Umma ce zaune a falo. Jidda ta yi filo da cinyarta tana kallon ta, kana kallon ta kasan ta ci uban kuka ba kaɗan ba. Idonta duk sun canza kala sun yi jazir. Umma ta ɗan shafa kanta ta ce, "Na ce ki yi shiru ko Jidda?" Cike da ƙarfin hali ta ce, "Na yi, Umma." Daga haka ta sa hannunta ta sharce hawayen da ya sauko a idonta. Umma ta yi patting bayanta cikin rarrashi ta ce, "Ai Jidda, idan baki auri Yusuf ba sai da idan ba raina. Ki kwantar da hankalinki, duk kukan nan da kike ki daina. Kuma kar ki nuna masa komai. Aure kuma kamar an yi an gama." Tashi Jidda ta yi tana kallon Umma cike da muryar kuka. "Allah Umma, ina son ya Yusuf. Mutuwa zan yi idan ban aure shi ba." Daga haka ta runguma Umma ta fashe da kuka. Taɓa baki Anty Khadija ta tashi ta haura sama. Ita haushin Jidda ma take ji har ranta, musamman idan ta tuna akan Yusuf take wannan uban kukan. To masu sauraro, ga Jidda ga kuma Rafi'a. Wa zai ɗauka, matar tushe ko kuma wadda yake so? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Sannan kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labarin.